Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukkan takalmi kashi na uku. Dogon mutum ne sosai mai kyawun sura. Ba shi da ƙiba da yawa, haka ba shi da rama. Yayi kama da irin baƙaƙen Turawan nan da ake kira African Americans. Hukuncin da na yanke masa kenan, don ko kusa bai yi kama da 'yan Najeriya ba. Tabbas ruwa biyu ne suka haɗu suka samar da shi, wato baƙar fata da farar fata. Kan bala'in nan, murya Khadija ta katse min tunanina. Aisha, kin ga kyan mutumin nan kuwa? Tabɗijan. Allah ya sani na faɗa da shi, kuma ko ta halin ƙaƙa sai na mallake shi. Duk da tashin hankalin da na shiga da na ji bayananta, sai na yi murmushin ƙarfin hali, na ce subhanallahi, bai kamata ki ce ko ta wace hanya ba. Gara ma ki ce za ki bi shi da addu'a, idan da alkhairi Allah ya yi. Khadija ta ce ba wai ina nufin zan fita daga musulunci ba ne a kan shi, amma fa dole sai na sa malamai na sun min addu'a. Dan na fahimci Maryam Ahmad da Mansura Mahmud su ma suna son shi, kuma kin san su da bin malamai. In ban yi da gaske ba sai su janye hankalin shi. Gaskiya tunda nake a duniya ban taɓa ganin kyakkyawar baƙar fata irinsa ba. Ko ke kin taɓa gani? Na girgiza kai na ce ban taɓa gani ba. Amma shi ma ai yana ji da kansa, dan ya san ya haɗu. Kuma mata suna nuna masa haka. Ba kya ganin yadda 'yan matan na medical student suke ta kawo hari a gare shi? Khadija ta ce tabbas na gani, shi yasa na ce miki sai na yi da gaske. Ai mu uku ne kaɗai muka amayar da maitanmu. Amma na san mata da yawa sun ɗasa shi a ajin nan, faɗa ne kawai basi ba. Wallahi Aisha Umar kin burge ni. Sai na ga kwata-kwata ke baya gabanki. Ko a bayan idon ki fa muna yabanki. Dan ke kina da kamun kai. Ba kya shiga rigimar da tafi ƙarfinki. Sai kawai na yi murmushi, a raina na ce kallon kitse kike wa rogo. Ainihin zuciyata tuna ta ƙunsa min abin da zuciyoyinku ba su ƙunsa muku ba. Tabbas na san burina da fata na akan Dr. Shirin ya fi nasu. Aisha Umar, kalli motar can, in ji Khadija yayin da ta matsa 'yan yatsuna don gigicewa. Na juya da sauri, sai na ga wata dan ƙarerriyar mota baƙa mai farin gilashi. A cikin motar kuma wani zankaɗe ɗan mutum ne, sanye da farar riga da baƙin gilashi a fuskarsa. Ya kalle mu, mu ma kallonsa muka yi. Sai ya kawar da kai ya fusgi motar tasa da gudu ya nufi gate ɗin fita. Na dubi motar har da waiwaye na, sannan na juyo na dubi Khadija. Na ce motar nan gaskiya ta haɗu, haka mutumin da yake cikin motar shi ma ya haɗu. Wane ne shi ne? Ta ce au, baki gane shi ba? Dr. Shirem ne fa, likitan da muke zancensa yanzu. Dan halak ya ƙi ambato. Sai na ce a'a, kai ba shi ba ne wannan. Ai shi baƙar suit ya saka. Ta ce eh, ta saman ce baƙa kuma ya cire ta. Shi ne ya bar farar ta ciki. Baki shaida jan necktie ɗin nasa ba ne? Na yi shiru saboda haɗuwarsa ta fi ƙarfin tunanina. Lallai sama ta yi wa yaro nisan da ba zai taɓa iya taɓa ta ba, sai dai ya ɗaga ido ya hango. Sai kuma na tuna ai Allah ne ya halicce shi, kuma ni ma shi ya halicce ni. Sannan babu wanda ya fi wani a wajensa sai wanda ya fi bauta masa. Na ƙudura a raina zan sake riƙe addini na, yadda zan samu babban rabo a lahira ko da ban samu wanda nake so a duniya ba. Zuciyata ta fara warwarewa daga kuncin da ta damƙe ta na son maso wani. Dan ina sauraron surutun da Khadija ke yi har na daina ganewa. Burina kawai in ganna a gida, in shige lungun ɗakina, in hauya matsatsiyar tabar mata, in ƙudindine, in ta ayyano ni tare da abin ƙauna ta Shirem. Ina ɗaukar jakata sai na masa sallama na nufi gate ɗin fita a sanyaye, ina tafa ina tunani. Na fita waje na tsaye da ɗan acaɓa, kamar kullum na haye ya kai ni ƙofar gidanmu. Tun daga zauren gidanmu nake cin karo da matan gidanmu suna ta hidimominsu na saye da siyarwa da kuma surutan da suke yi ni suna yi. A yi gulmar wannan, a zagi wancan. Yau sai suka ganni sukuku ba kamar kullum ba. Dan bayan na gaishe su sai in zauna mu ɗan yi barkwanci sannan in wuce cikin gida. Amma yau ba kanta. Da kyar nake musu magana, sauri kawai nake in shige ciki. Su a zaton su yunwa nake ji, har suna zolayata da cewar Abida ba ta nan, ba a yi abinci ba. Ni dai na wuce abuna kawai. Na samu Abida tana dafa abinci a risho. Ita ma tana gani na ta tsaya kasake tana kallo na, dan ta san akwai damuwa a tare da ni. Tunda bata jiyo muryata tun daga soro ba, kuma bata hango wannan murmushin da na saba yi ba. Ta dube ni ta ce Aisha Farida kalau kuwa? Ko dai allura zaki wata mara lafiya ta gudu? Na yi dariya, na ce a haba, ai haka kuwa? Ba na jin daɗi ne dai kawai. Ta ce to Allah ya sawaƙe. Shiga ɗaki ki huta kafin abinci ya dahu, idan kin ci zaki murmure. Ina shiga ɗaki na cire uniform ɗina, sai na ɗaura tawul na ɗauko kwandon wanka zan je in ɗan watsa ruwa ko zan ɗan ji sanyi a jikina, saboda na kwaso rana sosai. Sai na ga Abida ta shigo tana dariya. Ta ce au, ashe wanka zaki? Da wani labari zan baki, mai daɗi kuma mara daɗi. Na ajiye kwandon wankan na jawo hannunta muka zauna.
Na ce ba ni in sha, na ma fasa wankan. Me ya faru? Ta yi dariya. Ta ce labarin Musbahu ne, tsohon saurayinki da matarsa Lubabatu. Aure dai ya ƙi daɗi, har ya mata saki ɗaya. Ɗazu aka gama rigima. Haka lungun nan ya cika da mutane. Ita ko mahaifiyarsa sai dai a taya ta da addu'a, don ta cika naci. Ce masa ta idan ya sake ya furta kalmar saki sai ta tsine masa. Wai dole sai ya zauna da Lubabatu. Wai ta san duk wulakancin da yake mata akan Aisha Farida ne. Sannan ta yi rantsuwa ta ƙara rantsewa, wai ko bayan ranta idan ya saki Lubabatu ya aure ki Allah ya isa. Kin ji wata ƙiyayya sabuwa. Na yi murmushin ƙarfin hali na ce Allah ya kyauta. To ta mai da wuƙan, ta daina ƙoƙarin tsine wa ɗanta a kaina. Ni tuntuni na masa sallama. Na gaya mishi ya bi mahaifiyarsa don ya samu rahama. Shi yasa ma da yake ta min aiken kuɗi na daina karɓa. Idan ya aiko yaro sai in ce ya maida masa bana so, don kawai a samu a zauna lafiya. Abida ta ce eh hakan yayi, ai gara da kika masa haka kin taimake shi. Ni na ɗauka ma zancen kika ji tun daga zaure da na ga kin shigo ranki a ɓace. Amma fa ki gode wa Allah Aisha Farida, saboda kin sami kyakkyawan yabo a unguwar nan. Baki ji yadda kowa yake yaban ki ba. Ana ta tsine mata ita kuma. Kowa ya dinga cewa me laifin Aisha Farida da har ba ta son ɗanta ya aure ta. Yarinya mai nutsuwa da hankali, mai ilimi da fara'a, ga ta da gaishe da mutane. Ta zo ta tauye wa yaro rayuwarsa, ta cusa masa wata daƙiƙiyar mace wadda ba ta da tsari. Na ce au, dama haka aka sanna a unguwan nan? Abida ta ce ki ji ki dan Allah. Waye bai san ki ba, musamman da kika shiga School of Nursing ɗin nan kina karɓa haihuwa kina yin allura a cikin unguwa. Haka zaki ji kowace mace na cewa wajen Aisha likita zan je ta rubuta min magani. Haka dai muka tashi daga hirar zuciya ta cike da tausayin Musbahu. Ba dan mahaifiyarsa ba ta so na ba da na aure shi mun zauna mun rufa wa junan mu asiri. In huta da faɗa cikin hatsarin da nake shirin jefa kaina. Bayan na yi wankan na ci abinci sai na watsake, na shiga cikin matan gidanmu muna ta hira, har ma na ji na ɗan fara manta da abin da yake damun zuciyata. Sai da kowa ya shiga bacci, dare ya fara nisa, tunanin da Tashiran Imran ya ce da wa Allah ya haɗa shi ba da ni ba. Sai na ji gaba ɗaya zuciyata ta kasa sukuni. Da zarar na rufe idona sai in gan shi kamar a zahiri. Sai na ta yaƙi da zuciyata ina ture shi daga tunanina. Kai in taƙaice maka dai a cikin satin nan ban gane kaina ba saboda tsananin tunaninsa. Idan na je asibiti bana walwala, haka idan na dawo gida bana jin daɗin zuciyata. Kada ma dare ya ji labari, sai kaga idona ya watsake garau, na burma tunanin Dr. Shiran Imran. Da gaske sansa nake, ba kuma da wasa ba. Dan ranar kuma ban sake ganinsa ba. Sai dai kullum sai Khadija ta min labarinsa. Albishir ɗin da ta min shine ta samu lambar wayarsa, amma tana tsoron ta kira shi don tana ganin zai iya mata wulaƙanci. Ta shaida min ta raba malamanta kuɗi kuma ana ta ragargaza masa addu'a ta ko'ina. Aƙalla ta raba musu zunzurutun kuɗi ya kai 25,000, kuma so take sai an gama addu'a tas sannan ta kira shi. A lokacin dolensa ya amince. Sai na sake jin jikina ya yi sanyi. Na sake wa zuciya ta faɗa da ta yi taka tsantsan da cusa kanta a abin da zai iya kashe ta. Da Khadija za ta lura, dusan da ta fara min zancen Dr. Shiram, sai jikina ya yi sanyi kuma na rasa amsar da zan bata ko shawara. Kallanta kawai nake tsayawa ina yi, yayin da hawaye zai ta taruwan min a ido, ni kuma in ta ƙoƙarin mayar da shi. Ina tausayinta, amma na fi tausayin kaina, domin na san zuciyata ta fi ta shiga hatsari, kuma ta fi ni sanin yadda za ta yi da kanta. Ni ko wayar ma bani da ita, babu kuɗin saka kati, balle in sa rai ko zan karɓi namba in kira in ji daɗi. Na zama na rasa walwalata, ko abincin kirki ba na iya ci. Na dukufa addu'ar Allah ya yi min don sansa ya zame min ciwo. Du na tsani kaina, ƙarfi da yaji nake fusge tunaninsa daga cikin zuciyata, amma abu ya ci tara, sai ma ƙaruwa yake. Idan na ƙi tunanin nasa ƙarfi da yaji a ido biyu, to da zarar na kwanta sai na yi mafarkinsa. Sai ga ni cikin dare ina kuka wiwi, ina sallah da addu'ar Allah ya yaye min. Allah ya kawo min abin da zai sa in ji na tsane shi ma. Kuma duk satuttukan nan da na ina jinyar sansa, ko a hanya ban haɗu da shi ba balle in ɗan ji sanyi a raina. Ina son in ƙara ganin siffarsa don in ƙawata tunanina, domin kamannin nasa ma suna ƙoƙarin dishashe min. Ranar wata Talata da safe ina durowa daga kan ɗan acaɓa a ƙofar gate ɗin asibitin Aminu Kano, sai nake cibis da shi a cikin wata tsaleliyar motarsa. Na waiwaya da sauri na dube shi, yayin da shi ma yake duba na har da rage tafiya. Amma fa duban da yake min ba na ƙauna ba ne. Harara ta yake, gami da nuna tsana mai yawa a bayyane. Sai ya yi tsaki, sannan ya girgiza kai ya kaɗa kan sitiyarin motarsa ya wuce wasa. Ji ne na danƙare a tsaye a wajen. Ban ciro kuɗin mai acaɓa na biya shi ba, kuma ban yi gaba ba balle a ce mantawa ne. Ba ni kuɗin mana, in ji zalamamman ɗan acaɓan. Na ciro kuɗi na miƙa masa ya karɓa, Yana shirin ya miƙo min canji na ₦20, sai na girgiza kai na ce, "Ka min sadaka. Ku taya ni da addu'a don ba ni da lafiya." Sai ya tsaya yana kallo na cike da tausayi. Ya ce, "To ko gida za a mayar da ke ne idan ba za ki iya aikin ba? Ai komai sai da lafiya ake." Na yi murmushin ƙarfin hali. Na ce, "Ciwo na addu'a yake buƙata, ba hutu ko shan magani ba. Sannan maganin ciwo na yana cikin asibitin nan. Idan na koma gida ai babu magani a can." Ya ce, "Gaskiya ne, duk wani magani yana asibiti. Allah ya yaye miki kowane irin ciwo ne." Na amsa da amin, na gode. Sannan na juya a sanyaye ina tafiya kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Yana mai matuƙar mamaki da takaicin kallon wulaƙancin da ya min. Na kasa tantance ni ko wani laifi na masa a rayuwa da ya tsane ni haka. Yaushe ma ya taɓa gani na banda sau ɗaya, shi ma kuma a cikin rububi? Yaushe zai gane ni? Aisha Farida Umar. Karab na ji an kira sunana daga gefe na. Na yi firgigit na jiyo da sauri. Khadija Ismail na gani a tsaye a cikin motar ta mai ƙira Hennessy 2008. Ta sauke gilashin wundon ta ƙasa. Na tsallako inda take na buɗe gaban motar na shiga. Yana ƙoƙarin gaishe ta ta katse ni cikin murna. "Albishirinki, na kira Dr. Shiram Imran jiya kuma ya ɗauka. Sai dai muna fara magana ya ce wai ba shi ba ne, wrong number ce. Ya katse wayar. Sai na tura masa da saƙo na ce ni ɗalibarsa ce, na kira in gaishe shi ne. Kin ga amsar da ya bani." Sai ta miƙo min wayarta. Take hannuna ya hau karkarwa, har ta tsaya kallo na saboda gaba ɗaya jikina rawa yake yana ta ɓari. Na duba na karanta, sai na ga ya rubuta "Thanks." Na lumshe ido don daɗin ganin rubutunsa da lambarsa. Na ji dama ni ce na yi masa waya ko na tura masa da saƙo. Ko da amsar da ya bawa Khadija na samu, ai na ji daɗi. Ta ishe ni abin farin ciki a rayuwata. Na buɗe baki na yi magana da kyar. "Lallai kin ji daɗi." Ta ce, "Daɗin ma, ai jiya bacci har da munshari don samun kwanciyar hankalin da na ji. Dole in ƙara malamai na kuɗi don su sake dagewa da addu'a sosai." Na yi ajiyar zuciya na ce, "Ya san sunanki?" Ta ce, "Bai tambaye ni ba." "Ƙyale shi, ai sai a hankali. Ɗan wulaƙanci ne fa wannan da kike gani." Muka isa ɓangaren da muke, da mun bi ɓangaren masu ƙuraje mun koma ɓangaren yara. Muna shiga ciki muka iske 'yan ajinmu a tsaitsaye, kowanne da ɗan littafinsa a hannu da biro. Da alama matron ta fara bayani akan wannan yaron mai ciwon amai da gudawa. A tsaye nake ina kallon bakin yaron a hannun mahaifiyarsa yana ta tsala kuka, amma bana fahimtar bayanan matron ɗin nan. Ko kaɗan ban san me take cewa ba. Tunanina kawai ina ma a ce wannan jaririn ɗana ne wanda muka haifa tare da Dr. Shirin Imran. Sai da ta gama bayaninta ta juya na ga an bi ta duhu a baya zuwa gadon wani yaron mara lafiya, shi kuma mai ciwon limoniya ne. Ni ko sai na ja birki na tsaya cak na ƙi bin su, saboda ƙafafuwana da ƙwaƙwalwata sun gaji, ba za su iya ɗauka abubuwa guda biyu ba. Tunanin Dr. Shirin Imran shi ya fi matsa min, gara in yi shi shi kaɗai, ya fi min muhimmanci a gare ni, da haka na juya na nufi ofishinmu, inda muke zama mu huta mu ajiye jakunkunanmu. Ina shiga na samu Maryam Ahmad ta yi kasaki a zaune akan kujera tana ta matsa wayarta. Fuskar nan tata babu walwala. Ne mata magana, ta amsa min da ƙyar. Na tambaye ta cikin damuwa, "Maryam, lafiya? Me ke damunki? Ko baki da lafiya ne?" Ta girgiza kai, "Lafiya ta ƙalau." Ni dai na dame ta da tambaya lalle sai ta faɗa min abin da ke damunta. Ko a mafarki ban zaci amsar da za ta bani kenan ba. Dan buɗe bakinta ke da wuya, sai cewa ta yi, "Waye in banda Dr. Shirem ɗin nan?" Sai na ji gabana ya faɗi. A gigice na ce, "Me ya miki?" Ta dube ni ƙwalla cike tab a idanunta. "Aisha Farida, na yarda da ke ne, shi yasa zan faɗa miki sirrina. Na san kina da riƙe sirrin jama'a, dan ba a taɓa faɗa miki magana kin yaɗa ba. Kuma na san zaki bani shawara da ta dace. Ina matuƙar son Dr. Shirin Imran har cikin zuciyata. Sai na ga dan tsaya ina raɓe-raɓe, tunda shi ma mutum ne kamar ni, me zai hana in tunkare shi in faɗa masa? Tunda ni bazawara ce, kunyan me zan ji? Sannan duk inda mace ta kai na kai. Ina da kyau, ina da ilimi, ina da arziki. Gani 'yar asali, ƙarewa ma 'yar sarauta. Shi ne ɗazu na tare shi a bakin ofis ɗinsa yana gani na ya ɓata rai. Na gaishe shi ya amsa da ƙyar. Ya buɗe ƙofar ofis ɗinsa zai shiga, ni ma na bi bayansa. Muna shiga sai ya daka min tsawa, wai lafiya? Na ce mishi na zo in gaishe shi ne. A fusace ya ce min, to sai an jima. Na ce mishi kuma ina da magana da nake so in yi da shi. Sai ya ce min wai faɗi magana kike fita. Ban yi fushi ba dai. Na sake ce mishi so nake masaba, in karɓi lamba ka karɓi tawa. Ko rufe baki na ban yi ba ya ce bana buƙatar in saba da ke, haka bana son lambar ki, sai an jima. Sai ta fashe da kuka ta rungume ni. Ban san sanda na ɗora hannu aka ba na ce mun shiga uku. Allah ya ji ƙaina. Ta ɗago cike da mamaki ta ce, Aisha Farida, menene?
Na yi saurin gyara zancen na ce, ai da kika faɗa min abin da ya miki ne, sai na ji kamar in haɗiyi zuciya in mutu. Shine na ce Allah ya ji ƙaina. Ta ce, to me shawararki? Shawarar da na bawa kaina ita nake ƙoƙarin in bata. Ita ce ta yi haƙuri, ta rabu da shi, ta ci gaba da addu'a Allah ya yi mata son shi, ya haɗa ta da mai son ta wanda ya fi shi. Sai ta ce a'a, ai bai isa ba, sai ya san ita yi wa wulaƙanci. Ai ko za ta salwantar da dukiyarta kakaf, sai ta rama abin da ya mata. Sai ta masa asirin da sai ya kwanta ta murje shi da takalmin ƙafarta. Ban sake magana ba, sai kawai na tsaya ina kallonta yayin da na ji tausayinsa ya kama ni. Ba na son a wahalar min da abin ƙaunata. Daga nan na ƙara cire raina da mafarkin samun Dr. Shirin Imran a rayuwata. Na ci gaba da jinya ina jiran ranar ajalina, domin mutuwa ce kaɗai za ta iya min maganin ciwon nan. Abida ma ta fuskanci akwai abin da ke damuna saboda rashin walwalata. Ta kuma tambaye ni har ta gaji, amma na kasa faɗa mata wannan badakalar cutar da zuciyata ke fama da ita. Babu abin da nake ɓoyewa Abida, amma wannan dai ba zai faɗi ba. Na gwammace a ɗauki gawata a dinga tunanin fuji an mutuwa ne babu ciwo, amma ni da Ubangiji na mun san abin da ya kashe ni. Sai na dinga tunanin ko shi yasa ya dinga harara taron nan, saboda masu irin uniform ɗina ne suke damunsa, ko ya zata ni ce. Haka ne ma, babu tantama, ya ɗauka Khadija da Maryam ne. Ban san takamaiman ofis ɗinsa ba, da haka kai na tsaye na tunkari ofishin Dr. Lukman, likitan ƙwaƙwalwa, ɗauke da wani fayil da Matron Maryam ta tura ni in kai masa. Ofis na uku ta ce min daga hannun dama, da haka kai na tsaye na kwankwasa na shiga tun ma kafin a bani izini, saboda saurin da nake in koma wajen ɗaukar darasi. Abin da na gani a cikin ofis ɗin shi ya firgita ni, har sai da kowa ya gane na tsorata. Dr. Shirin Imran na gani a zaune akan kujera da laptop ɗinsa akan tebul yana ta danne-danne. Maimakon mai ofis ɗin Dr. Lukman. Wace ce wannan? Ya kika koma da sauri? Wa kike nema? Tambayoyin da na ji ana min kenan daga cikin ofis ɗin, ni kuwa tuna har na kai waje. Na rufo ƙofar a hankali, na fara sanda zan juya. Jikina yana ta rawa don ina gudun wulaƙancinsa. Can na ji wata murya ta kira ni, don har na riga na kai barandar waje. Ina juyowa na ga mai gadi ce, wato security da ke ƙofar. Ta ce in je in ji dakta. Hankalina ya tashi, kankace kwabo na fara gumi kamar ana gasa ni da garwashi. Ofishin Dr. Lukman kuwa ta nuna min, amma ban ga kowa a bakin ƙofar ba, kuma har yanzu ƙofar a rufe take. Ni kaina ban san ayoyin da na karanta ba har na isa bakin ƙofar. Na tura ƙofar na shiga ina mai jan ɗan gajeren hijabi na ina rufe rabin fuskata, ina mai sauraron yadda Allah zai yi da ni kuma. Na yi sallama na shiga, amma na kasa ɗago ido in dube shi. Ya kika leƙo kika koma? Wannan karan kuma wata sabuwar muryar na ji daban ba irin ta ɗazu ba. Sai na ɗago da idona da sauri na dube shi. Dr. Lukman na gani yana danna laptop ɗinsa, ba Dr. Shirim ɗin da na gani ɗazu ba. Sai mamaki ya rufe ni a zahiri har sai da ya fahimci haka. Yanzu na tabbatar son Dr. Shirim ya yi min yawa da har ya fara min gizo. Na yi murmushi, na ɗauka ba ofis ɗin na shigo ba, shi yasa na juya. Na matso na miƙa masa fayil ɗin yana dubawa. Ya shiga girgiza kai yana faɗin, me yasa Metrom za ta min haka? Ni ba wannan na ce ta aiko min ba. To iyakacin kalmar da na fahimta kenan, daga nan kuma sai na daina sauraron sa, saboda Dr. Shirin Imran da na gani ya fito daga ban ɗaki da alama a laulaye dan jikinsa da ruwa. Kallo ɗaya na yi masa na zazzare ido, sai na sunkuyar da kai ƙasa, yayin da jikina ya hau rawa. Zuciyata ta hau tsalle tana oyoyo ga abincin da ta daɗe tana yin wasa. Shi ne ma dai ya min kallo sau ɗaya ya watsar, ya shige lungu ya shimfiɗa abin sallah. Kafin ya tayar da sallar da Lukman ya tsokano shi da ci gaba da hirar da suke, ya ce, wato Dr. Shirim ka tsani ka ga 'yan acaɓa kenan. Ya yi dariya, ya ce yadda na ƙi mutuwa ta haka na ƙi jinin in ga mutum ya hau acaɓa, musamman ma mace. Ina takaicin wannan abin. Sai in ga ba gara mutum ya je ya kwanta a asibiti ba, ya ce a zuƙe jininsa gaba ɗaya ya raba marasa lafiya saboda ya mutu kawai ya huta. Ai gara a ce a yayyanka duk sassan jikinsa a rarraba sa da katil jariya. Da Lukman ya kwashe da dariya har da buga kafa a ƙasa. Haba dai dakta, har abin ya kai haka? Eh mana, ai yadda zaka ga suna kutsa a jikin tirela abin babu kyan gani. Na faɗa maka a caɓa ne fa ya kashe ɗan uwana uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ina tsaye ina kallo. Haka ya kutsa da shi ƙarƙashin tirela. Daga cewa ɗan acaɓa kai ni in siyo batirin motar mu ya mutu a hanya. Shi kenan ya warce shi sai ƙarƙashin tirela, sai gawarsa aka ƙwaƙulo. Tun daga lokacin idan na ga mutum akan acaɓa, sai ka ga na bar abin da nake na ɗora hannu a kai, in ta taya shi da addu'a har sai na daina hangen su, musamman ma mace. Sai in ji kamar in fasa ihu in ce mata ga mota ta nan ta zo ta hau, ni in tafi a ƙafa. Wa'anne irin maza ne za su bar matarsa ta hau acaɓa? Ai Ai ko ba su da mota sai su bata kuɗin drop har ta je inda za ta je ta dawo. Sai a lokacin na tabbatar da dalilinsa da yasa yake harara taron nan, ashe dan na sako daga kan acaɓa ne. Ya tayar da sallah, Dr. Lukman kuma ya miƙo min fayil guda biyu, wanda na zo da shi da kuma wanda ya cike-cike. Ya ce in mayar mata in ce ba shi ba ne, koren fayil ɗin za ta bayar. Na durƙusa na karɓa na fito da sauri, yayin da zuciyata ta cika da murna saboda ta ga abin da take muradi. Sai ya sake burge ni da na ga yana sallah. Na ji daɗi da na ji dalilin hararar da ya min nan ba ta tsana ba ce. Sai na fara tunanin hanyar da zan bi in shiga harkarsa ba tare da ya min wulaƙanci ba. Na ci sa'a kuwa ina zuwa ne mata bayani sai ta miƙo min koren fayil ɗin da ya ce ta bani in kai masa. Na tuwo hanya ina cike da farin ciki haɗe da fargaba abin da zan je in tara. Ina isowa ofishin faɗuwar gaban da nake ji sai ta ƙaru. A take na fara karanta addu'a wanda ya ji tsoron mutane. Allahumma kafini bima ita. Ya Allah ka isar mini da su da abin da ka so. Ina tura kai na yi sallama. Dr. Lukman ne ya amsa. Har yanzu gogon nawa yana kan abin sallah. Ya idar amma yana ta jan carbi. Na ɗago ido na dube shi a hankali sai muka haɗa ido da shi. Ba san wanda ya fara kawar da kai gefe ba. Na matsa lungu ina jiran Dr. Lukman ya gama dubawa, sai da na tabbatar lungun da na shige ko ya ɗago ido ba zai ganni ba. Na nutsu, kai ka ce a gaban sarki nake. Yadda nake son ɗakuwa kai ka ce da kayan sata aka kama ni za a yanke min hukunci. A lokacin ne kuma wayar Dr. Shiram ta yi ƙara, kiɗan ringtone ɗin yana tashi a hankali. Waƙa soyayya ce ta Celine Dion mai taken "Come Back to Me". Ya danna abin amsa. Kalmar da ya fara ambato a cikin harshen Turanci ita ce ta gigita ni, ta sa na ɗimauce. Sai na tsinci kaina har da ƙwalla mai raɗaɗin fita saboda kishi. Daga ji ba sai an faɗa ba, da matarsa yake magana, wacce kuma yake tsananin so da ƙauna fiye da kowace ‘ya mace a duniya. Tunda nake a rayuwata ban taɓa jin namijin Bahaushe ya faɗa matarsa wannan kalma ba. Ko da yake ni ‘yar gargajiya ce, kuma na tashi a cikin ‘yan gargajiya. Tsakanina da matansa sai ke zo nan, ɗauko, dafa, wanke, goge, kullum sai hantara, dube ki ballagaza, ƙazama, kwaɗayayya. Haka na saba ji tun tashi na tsakanin miji da matarsa. Amma Dr. Shiram ya ce da abar ƙaunarsa, "Salam my dear, my heart, my life, how are you doing? How is your trip? Hope cool." Duk da ban jiyo abin da za ta faɗa ba, ita ma da daddaɗan kalma ta mayar masa. Nan ya juye harshe sai Turanci yake ta zazzagowa. Ya tambaye su kuna ina yanzu? Sai ta bashi amsa. Ban ji amsar ba, sai na ji ya ce, "Okay, kun bar London yanzu, kuna Amsterdam? Awa nawa za ku yi transit ɗin?" Ta faɗa masa, sai ce ƙarfe 10 daidai za ku iso Kano. Ni kuma ƙarfe 9 a airport za ta min da izinin Ubangiji. Ina kewarki. Ina baby na? Can na ji ya fara magana cikin muryar yara yana yi wa yaro wasa. Sai na tabbatar yarsa ce, ita ma da Turanci yake mata magana. Kalma ta ƙarshe da ya kashe wayar da ita ita ce, "I love you baby, I miss you too. I'm eager to see your beautiful face. Take care. Bye." Na dinga ɗauki ba daɗi da zuciyata don so take ta tsinko ta faɗo ƙasa ta dagargaje saboda tashin hankalin da ta shiga. Dr. Lukman ya dube shi yana dariya ya ce, "Madan ce ko?" Ya limshe ido. Ita ce, ita da baby. Sun taho yanzu suna Amsterdam, sun baro London. Ka ji matar da take makaranta shine ta bar karatun ta biyo ni. Dr. Lukman ya ce, "Eh ai da gaskiyarta. Yaushe za ta zauna a can mijinta yana nan?" Dr. Shiram ya ce, "To ai ita matsalar ta ba za ta iya zama a nan ba. Tana yin sati 2 a daddafa za ta fara magiya in zo mu koma London. Ita bata zauna ta yi karatunta a can ba, ita bata bar yarinya ta yi karatunta ba." Dr. Lukman ya ce, "To ai da ta dinga barin yarinya a gidan iyayenta. Ba su ma a London ɗin gidansu yake ba? Sai iyayenta su riƙe muku ‘yar. Ku kuma ku yi ta yin galu ku tsakanin London da Najeriya." Dr. Shiram ya yi dariya. "To ai yarinya har ta fi uwarta damuwa. Dan ita ce take sa uwar ta kirawo ni, sai ta ce sai an kawo ta ta gani. Haka kawai fa sai ta sa uwarta ta min waya fiye da sau 10 a rana. Kuma da na ɗauki waya ka san abin da za ta ce min? Daddy, I miss you," sai ta kashe wayar. Shi kenan fa. Su duka suka kwashe da dariya. Dr. Lukman ya ce, "Gaskiya ku canza tsari. Ko kai ka haƙura da zaman Najeriya ku koma can ku zauna. Dama a can kuka haɗu." Dr. Shiram ya riƙe baki yana faɗin, "Tab, ai ba zai yiwu ba. Ka manta halin babana ne? Ai ba zai bari in yi aiki a can ba. Ka san shi da kishin ƙasan nan. Babu ɗansa da bai dawo Najeriya ba yanzu. Babu ɗansa da bai dawo Najeriya ba yanzu. Karatu kaɗai ya amince mu je can mu yi. Aiki kuwa dole mu dawo mu bauta a ƙasar mu, mu taimaki al'umma Hausa Fulani, Musulmai 'yan uwanmu. Dan shi bai damu da yawan albashin can ba." Dr. Lukman ya ce, "Haka ka faɗa min, gaskiya ya burge ni.
Ina ma za a samu dattijan arewa irinsu masu kishin yarensu da addininsu. Da ƙasar nan ai ta gyaru. Da Tashirem ya ce, ai kuwa sanda zan yi aure, ya so fa ya hana ni. Da na dage sai da ya shimfiɗa mana wasu sharuɗai masu tsauri. Amma ita matar ta ce ta ji ta gani, za ta bi duk abin da ya ce. Ka san sharaɗi na farko da ya shimfiɗa mana? Shine dole sai ta biyo ni Najeriya mun zauna dindindin. Idan mun je London to hutu ne, kuma da zarar hutun ya ƙare mu dawo. Sannan dole ta bar shigarta ta siket da wando, ta saka atamfa ko leshi da mayafi, don shi ya tsani English ways. Do ta ce ta yadda. Yanzu ma zaman da ya bari a can don ta ƙarasa karatunta ne, don da zarar ta ƙarasa ya ce ta haɗo kayan ta kakaf ta ƙaura ta dawo ƙasar nan. Dole a nan ƙasar za ta yi aiki ba a can ba. Ita kuma ba za ta iya zaman ƙasar nan ba. Tsoron sauro take, don ko ƙuda ta gani sai ta hau kuka ta tashi da gudu. Bebi kuwa tana burge ni, don ita babu abin da bata ci, kuma babu inda bata shiga ta zauna lafiya a ƙasar nan. Bata damuwa da duk wani canji, kuma ita ma a can fa aka haife ta kamar yadda aka haifi uwarta ta a can. Da kuma ya dariya ya ce, a wannan ita ta biyo kakanta Alhaji, komansu na gargajiya, babu zancen cewa ma kai ta biyo, don kai ma bature ne. Da Tashirem ya ce, ai kuwa baka san waye bature ba. Ai ni ko a gida sun san ni, Alhaji na biyo sak, saboda ko wajen abinci ni bana son cin shinkafa, taliya, kek, makaroni da sauransu. Idan ka ga na ci irin wa'annan abincin to a London nake ko kuma Abuja, inda babu yanda zan yi. Ni fa har kwano nake bawa direba na ya tafi cikin gari unguwar su wani abokina neman ɗan wake, dambu ko gurasa mai kuli-kuli. Da Talo kuma ya kwashe da dariya yana faɗin, har da yawon neman dambu? Lallai da gaske kake. Ni kuma kaga abin da ba a ci a gidana kenan. Ko tuwo za su yi to sai dai su min abinci na daban. Haba, ai an wuce wannan lokacin. Ina yaro in ci dambu da tuwo, yanzu da wayona da 'yan canji na a aljihu in ci dambu? Ko ba haka ba ne 'yar boko? Har yanzu kina cin dambu? Ya tambaye ni. Sai na sauri na dubi dodon nawa Dr. Shirem, domin shi nake tsoro. Gogon nawa sai ya ɗibbe sake magana ba, ya ji an sako da ni a cikin zancen. Jikina ya sake yin sanyi. Na yi murmushi na ce ba na cin dambu ne ma. Da kuma ya ce yauwa, ashe ba ni kaɗai na gaji da cin tuwon ba, muna da yawa. Daga lokacin hira ta koma tsakanina da Dr. Lukman. Dr. Shirem ya ki tsoma mana baki. Dr. Lukman ya ce da ni, ke 'yar gidan Metron Maryam ce kenan, na ga kuna kama. Wannan karan ma na ɗago na dubi Dr. Shirem, ya dube ni ƙasa-ƙasa, sai ya ya miƙe tsaye yana naɗe abin sallah, ya linke ya ajiye, sannan ya shiga ɗaura necktie a wuya. Ya saka baƙar suit ɗinsa, cikin sanyin jiki na ce a'a, ni ba 'yarta ba ce, malama ta ce kawai, muna dai shiri ne sosai. Da kuma ya ci gaba da rubutu yana magana, ke ba 'yar Gezawa ba ce kenan, tunda Metron Maryam 'yar Gezawa ce. Na yi dariya na ce a'a, ni ba 'yar Kano ba ce, ni 'yar Shagamu ce. Sai ya tsaya da rubutun ya dube ni ta cikin gilashinsa. Da gaske? Ko ke kanwar Yahaya Umar ce? Babban abokina ne, ajinmu ɗaya a sakandaren da muka yi a Yobe. Sai na yi carab na ce yayana ne, babanmu ɗaya. Sai ya fasa rubutun ya ajiye biran. Yanzu dan Allah Yahaya Umar yayanki ne? Na gyaɗa kai na ce yayana ne. Ya ce lalle kuwa na ga kama. Kina cewa ki ‘yar Shagamu ce sai na ga fuskar ku iri ɗaya, dama tun sanda na fara ganin ki na rasa wanda kika min kama da shi. Yana ina yanzu? Yana nan Legas, yana aiki a tasha, ɗan union ne shi. Subhanallahi. Yanzu duk ƙoƙarin nan na Yahaya Umar bai ci gaba da karatu ba? A aikin tasha ya ƙare? Kin san fa ni da shi muka yi ƙudurin zama likitoci. Sai dai tunda muka gama makaranta a Yobe na daina ganin sa. Na je gidansa a nan Yoban neman sa amma ban same shi ba. Aka ce min ya koma garin babansa Shagamu. Ashe dangin mahaifiyarsa ne a Yoban ko? Shi kenan fa rabuwanmu da shi. Sai dai duk sanda aka ambaci Shagamu sai na tuno shi, saboda ɗan Shagamu muke ce masa. Mun shaƙu da shi sosai, ɗakin mu ɗaya, haka ma ajin mu ɗaya. Na yi murmushi, na ce eh, dangin mahaifiyarsa ne suka riƙe shi a Yobe tun yana yaro. Da ya gama sakandare kuma sai ya koma gida Shagamu. Bai kuma ci gaba da karatu ba. Ina rufe baki Dr. Shiram ya shirya tsaf, ya ɗauki jakar laptop ɗinsa ya dubi abokinsa Dr. Lukman. To ni zan tafi sai kuma gobe. Dr. Lukman ya ce ai ni ma na tashi, ka jira ni, yarinyar nan zan sallama kawai. Kaga ashe ni ƙanwata ce ma. Haba, tun sanda nake ganin ta nake ta ganin kamar na san fuskarta. Ashe ƙanwar abokina ne, childhood friend ɗina Yahaya Umar. Sai kawai ya taɓe baki yana faɗin a'a, ni dai na yi gaba, sai ka taho kawai. Ya fice ya bar mu. Bai ma ba da amsar labarin da ya bashi ba, saboda a kaina ne shi ba zai tsoma baki ba. Sai na fara dan ƙarawa zuciya ta zagi akan ko ta ƙi ko ta so sai ta rabu da son wannan mara mutuncin. To, anya ku hakan zai yiwu? Kuna ganin wannan hanyar da Aisha Farida ta ɗauko ita ce mafita?
Ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta.